والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Dhulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 23 watan Yuni, wata na shidda kenan a miladiya 2023. Wayan uwa, kamar yadda muka saba zama a wannan jilsa, muna karanta ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu da suke niyaba a tsakaninsu, ko dai littafin da muke karantawa na sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, littafin An-Nur Yaqin, wanda muka karanta a sati da ya gabata, ko kuma littafin da muke dubawa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan littafi na Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadith Rasuli. A yau ranar duba wannan littafi ne na Attajul Jami'u lil Usuli, kuma alhamdulillah muna da cikin wannan littafi, amma masu bibiyar mu za su duba shi wannan littafi na jiz'i na ukunsa saboda munasaba da abin da yake cikinsa. An kawo munasabar a wato ashiru Zulhijja, waɗannan kwanaki 10 da muke ciki masu albarka, masu daraja, masu falalolin ayyukan lada da yawa, waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantse da waɗannan ainihin dareraki. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta bayyana ainihin wuninnukan da suke cikin waɗannan kwanaki guda 10 na asharu Zulhijja. Saboda haka waɗanda suke da littafin Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadith Rasul za su duba juz'i na 3, shafi na 94 za su duba cikin irin da za mu tattauna a wannan lokaci insha Allah, gwargwadon abin da ya sawwaka. Idan lokaci sun bayu kuma za mu shiga cikin wasu matsaloli waɗanda dai duk a cikin waɗannan kwanaki matsalolin suke na falalolin abubuwan da ake na ibada. Su dai waɗannan kwanaki guda 10, Alƙur'ani ya ambata su a cikin Suratul Fajri, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantse wal fajr wa layalin ashar. Wato Allah ya rantse da alfijir da kuma waɗannan ainihin dareraki guda 10. Alfijir ɗin nan wato na ran babban sallah kenan, ko na ranar Arfa kenan, ko kuma na ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya rantse da abin da Allah ya rantse da shi, ko shi Allah ba shi da aikin wajibi, kamar yadda yake a tauhidi, fi'lu kulli mumkin aw tarkuhu jaizun fi haqqillah. Aikata komai ko barin komai jaizi ne a haƙƙin Allah. In Allah ya so ya rantse da duk abin da ya so ya rantse, sai ya rantse. Kai musulmi an umarce ka idan za ka yi rantsuwa, in ji manzo Allah, man kana halifan falyuhalif billahi aw liyasmut. Wanda ya zama zai rantsuwa to ya rantse da Allah ko ya shiru. Amma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ba shi da aikin wajibi, yakan rantse da abin da ya so ya rantse, yakan rantse da alfijir, yakan rantse da hantsi, yakan rantse da dare, yakan rantse da ɓaure, yakan rantse da rana, da abin da ya so yake rantsewa. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantse da alfijir kuma ya rantse da waɗannan darereki guda 10 da muke cikin su. Hadisin da za mu ci gaba a cikinsa da wanda malam ya kawo, hadisi ne wanda aka karɓe shi daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: ma min ayyamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare da gare su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, wato yininnika, wato can Allah ya ce wal fajr wa layalin ashar, 10 na farko daga Zulhijja. Qalu ya Rasulullah, الجهاد في سبيل الله؟ فقال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه الترمذي والبخاري وأبو داود. Sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan neman ƙarin bayani irin wannan daraja da falala da matsayi na waɗannan kwanaki da manzon Allah ya ce babu irin su a wajen aikin ibada. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, walal jihadu fi sabilillah? Saboda sun san falalar yaƙi da darajarsa da matsayinsa da matsayin mayaƙi. Suka tambayi manzo Allah, su sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, hatta yaƙi a tafarkin ɗaukaka addinin Allah yanzu bai kai darajar ayyuka a cikin waɗannan kwanaki ba? Faƙala, sai manzo Allah ya ce, walal jihadu fi sabilillah, har yaƙin, ko yaƙin bai kai matsayin aikin ibada da ake a waɗannan kwanaki guda 10 ba. Yau dai muna 5 ga wata, kaga akwai ragowar 5 a yanzu. Allah kalli faɗakarwa ɗin nan, ko da mutum zai ce to ai shi bai ji daga farko ba, ba daga mata malam, akwai ragowar sauran kwana 5, domin yau muna 5 ga wata. Saboda haka ka iya kwasar abin da ka kwasa, ka ganimantu daga abin da ka ganimanta. Manzo Allah ya ce, walal jihadi fi sabilillah, ko yaƙi a tafarkin ɗauka addinin Allah bai kai ayyuka a cikin waɗannan kwanaki ba, sai dai fa illa rajulun kharaja bi nafsihi, sai dai mutumin da ya fita da karan kansa, wa malihi, da dukiyarsa, falam yarji min zalika bi shay'in, ya je shahada a can, dukiyar ta kare a can gurin yaƙi. To shine kawai za a kwatanta shi da wanda ya aikin ibada a cikin wannan kwanaki guda 10 da dare guda 10. Kuma ayyukan ibadan nan azumi ne, sadaka ce, gaskiya ce, amana ce, sallah ce, ko ma meye na aikin alhairi in mutum yayi, to darajarsa wato ba za a samu wadda ta yi daidai da irin waɗannan kwanaki ba. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da Imam Bukhari da Abu Dawud. Wa qalat Ummu Salama aw Sayyida Hafsa radiyallahu anhuma: kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu tis'a dhil hijja wa yawma Ashura. Sayyida Ummi Salama, ummul mu'minin, ɗaya shi daga cikin ummul mu'minin, iyayen mu'minai. Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita matan manzon Allah, ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To ɗaya daga cikin iyayen mu'minai Sayyida Ummi Salama ce ko kuma Sayyida Hafsa. Ala ayyi halin dai ɗaya daga cikin su ta faɗa, ta gaya mana halin manzon Allah, saboda su suke rayuwa da shi. Ta ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallama ya sumu tisi'a zilhijja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin azumi 9 a na zilhijja ɗin nan, wato tun daga ranar farko har zuwa ranar Arfa. Sannan daga cikin sunnar manzo Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama wa yawma Ashura, yana yin azumin ranar Ashura, wato ranar 10 ga watan Almuharram mai kamawa nan gaba kenan. Yake cewa illa idza kana fil hajji, wato a sharhi kenan, ya ce sai dai idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance aikin hajji, to shi mai aikin hajji tun da ranar Arfa ce ba a yin azumi a nan saboda wahalhalun talbiya da takabiri da ayyukan da ake, to shi mai aikin hajji ba zai yi azumin ranar Arfa ba. Shine illa idza kana fil hajji fala yasumu Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya azumtar ranar Arafa, kamar yadda za mu samu hadisai da za su karfafi wannan hadisi insha Allah. Rawahu Abu Dawuda wan Nasa'i wa Ahmad. Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi da Imam Nasa'i da Imam Ahmad. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ما من أيام أحب إلى الله أن يتعبد له فيها من عشر ذي الحجة، يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة، وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. رواه الترمذي بسند ضعيف، ولكن يؤيده ما قبله. Hadisin Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, wato yininnika, ahabba ila Allah, waɗanda suka fi soyuwa ga Allah, ayyuta abada lahu, a bauta gare shi. Babu kwanakin yininnikan da suka fi soyuwa a bauta wa Allah, fiha, a cikinsu, Min ashir Zilhijja, fiye da waɗannan kwanaki 10 da muke ciki da yininnukansu. Ya adilu siyami kulli yaumin, azumin kowace rana wadda bawa yayi min ha daga waɗannan kwanaki ta yi daidai, ko azumin ya yi daidai bi siyami sanatin, da azumin kwanakin shekara. Wa qiyamu kulli lailatin, tsayawar daren kowane dare na qiyamul laili minha a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ta yi daidai bi qiyami lailatul qadri, da sallan nan ta tsayuwar lailatul qadr da ake yi duk dare ɗaya ya daidai da daren lailatul qadri. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, shine rawahu Tirmidhi da sanadi wanda yake da'ifi. Shi ko aiki na falala, hadisi ko da raunananne ne, to ana aiki da hadisi raunananne, kamar yadda Imam Nawawi yake cewa malamai sun ittifaki a bisa halaccin aiki da hadisi raunananne a cikin falalar ayyuka. To kaga waɗannan ayyuka na falala ne, kuma ma dai hadisin da ya zo kafin shi ya ƙarfafa shi. Wa ma'anahu, ma'anar wannan hadisi, annallaha tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka, yuhibbul ibadata, yana son ibada, fi ashir Zilhijja, a cikin kwanaki 10 Zilhijja, akthara min kulli waqtin, fiye da koma wani lokaci da kowane irin kwanaki da kowane irin watanni. Bal thawabu sawmil yawmi alwahidi, bari ma dai ladan azumi na rana ɗaya, min hunna, daga waɗannan kwanaki, ka sawabi saumi sanatin, kamar ladan azumin shekara ne. Wa qiyamil layla, tsayuwar dare a ciki, fiha, a cikin waɗannan kwanaki, ka qiyamil lailatul qadri, kamar wato tsayawa a daren lailatul qadri ne. Wa hadhihi targhibun alimun, wannan wato kwadaitawa ce babba saboda daraja da falala da Allah Tabaraka wa ta'ala ya je waɗannan kwanaki guda 10. Wa fadlullahi a'lam, falala Allah ta fi gaban tunaninka. Wallahu a'lam, Allah shine masani. To daga nan malam yayi babi shi ma, siyamu Arafa li ghairi al-hajj, falalar azumin ranar Arfa ga wanda yake ba aikin haji ba. Shi wanda ya je aikin haji a ranar Arfa, lokacin da yake da Arfa, ba zai yi azumin ranar Arfa ba. An Abi Qatadata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. رواه الخمسة إلا البخاري. حديث daga Abi Qatada, Allah ya kare da gare shi, an annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: siyamu yawmi Arafa, azumin ranar Arfa, wadda za a yi azumin ranar Arfa ranar Talata kenan mai zuwa, ranar Talata mai zuwa. Dama masu bibiyan mu a bara da muka karanta waɗannan warƙoƙi da aka yi Arfa ranar Juma'a bara, muka gaya musu idan ka ɗauki Asabar, Lahadi, Litinin, Talata za a yi Arfa a bana. Tun bara muka gaya mutane. To banan gata ta zo, ba lissafin bai karye ba, kamar yadda muka gaya mutane in sun bi karatukan mu. Wani zai ce, to ta baɗi kuma yaushe za a yi ta baɗi? Bari mu gaya ma ran da za a yi Arfa baɗi, da in Allah ya kai mu baɗin, ko kai in Allah ya kai ka. Ba dai Talata za a yi Arfa ba, ko ka ɗauki Laraba, Alhamis, Juma'a, ran Asabar za a yi ta baɗi, in Allah ya kai ka, in Allah ya kai mu. Sai dai an samu tanakudu ko ainihin nukusanin wata ko kuma gardama shagabanni, ɗayan biyu ne zai abu, ba ka ba dai ran Asabar za a yi. Yawwa, in ka zo mu lissafa ma ta shekara 100 mai zuwa da zai mu lissafa maka, duk da ba lokaci, amma dai lissafi baya ci. Yawwa, lissafi baya ci. Saboda haka ranar Talata za a yi wannan Arfa. To a azumin ranar Arfa ga wanda yake ba aikin hajji je ba, daga Ali Qatada, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: siyamu yawmi Arafa, azumin ranar Arfa, inni ahtasibu, ni ina sa rai. Annabi sa rai yake, ina fata. Shi ko fatan annabi tabbatacce ne, wanda bai ma roƙa ba bashi ake ai. Shi manzon Allah bai ce ma ai masa bai masa ake, ballatana kuma ya ce yana sa rai. Eh, to kaga Allah tabaraka ta'ala zai cika manzon Allah burinsa. Allah ya ce da manzon Allah: le gafara laka Allah ma taqaddama min dhanbika. To kaga shi annabi ne ma ba, amma aka yi masa haka. Da yawa abubuwa Alqur'ani ya nuna da ayoyi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai nema ba Allah ya masa. To annabi ya ce yana nema, yana fata Yana nema a gurin Allah an yi kafarar sanata, wato shi azumin ya kankare zunuban shekara allati qablahu, zunuban da aka yi yo kafin a zo ranar azumin ranar Arfa, wa sanatar lati ba'dahu, da kuma shekarar da wato za ta zo nan gaba, ita ma azumin ranar Arfa yayi maganinta. Ma'ana in dai an nisanci kaba'ira, ana nufin saga'ir. Imam al-Bukhari da Muslim ya ce rawahul khamsa ila al-Bukhari, wato Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i suka rawaita hadisi. Da ya ce ya tasibu ala Allah, ai arjuhu, ina fata ne, wa raja'uhu sallallahu alaihi wasallama muhaqqaq, ai ko fatan manzon Allah abin tabbatarwa ne, da anna Allah Tabaraka wa ta'ala yudihi qabla su'ali, domin Allah yana ba manzon Allah ma tun kafin annabi ya roƙa. Fa kaifa idza sa'ala? To ya kake gani ko idan ya roƙa ma kuma? Ai kaga wato kana ma kenan. Fa sawmu yawmi Arfa, azumin ranar Arfa, yukaffiru dhunubas sanati, yana kankare, yana sawa a gafarta zunuban da aka yi a shekara almadiya, shekarar ta wuce, wa sanatul atiya, da kuma shekara wadda za ta zo. In waqa'at fiha dhunubun, in an yi zunubi a bara, duk Allah zai gafarta, ta ko maghfura, zai zama an gafarta. Wal muradu, abinda ake nufi in ji sharhin mai littafin, yace as-sagairu, ƙananan zunubai ake nufi. Wa in lam takun, idan ku mutum bai ma yi ƙananan zunuban ba, fa yurja at-takhfifu, ana sa rai a sauƙaƙa ne, min al-kaba'ir, da kaba'ir din. Wa illa, idan ku mutum bai yi saga'ir din ba ma kuma bai yi kaba'ir ba, shikenan, rufi'a lahu darajatu, sai a daga masa darajoji albarkacin azumin ranar Arfa. Wannan falala ce da ake samu a cikin irin waɗannan kwanaki masu zuwa. Ga hadisi nan na gaba. An Ibn Abbas radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama aftara bi Arafa wa arsalat ilayhi Umm al-Fadl bi labanin fashariba, rawahu al-arba'a. Daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare da gare su, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, aftara, an ga ya sha ruwa, ya sha ruwa bi Arfa, a ɗewar Arfa. Wa arsalar ilaihi Ummul Fadli, Ummul Fadli matar Abbasu dan Abdul Muttalib, ita ta aiko da manzon Allah nono, fa shariba, sai annabi ya sha. Rawahu al-arba'atu, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Fa shariba da aka ce ya sha, sababu dalilin wannan hadisi, annahum kanu bi Arafa, sahabbai sun kasance a Arfa, wa hatalafu, sai suke saɓani, halin nabi sallallahu alaihi wasallama sa'imun amla, shin annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumi ne ko kuma baya azumi? To sai Ummul Fadli matar Abbasu babbansa sai ta ce bari ta raba musu wato ikhtilafin su, sabanin su. Fa arsalar ilaihi, sai ta aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ita Ummul Fadl ta aiko masa da ainihin nono, fa sharibahu, sai annabi ya sha. Sai ya nuna cewa lalle baya yin azumi a ranar Arfa. Saboda me? Saboda ana tsayuwar Arfa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuwa, arsalar ilaihi bi qadahi labanin, ta aiko masa da wato daro ko akushi na nono, wa huwa ala ba'irihi, a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan raƙuminsa, bi Arafata, a Arfa, fa sharibahu, sai ya sha. Sai ya nuna wa sahabbai a rana Arfa, a filin Arfa, mutum ba zai yi azumi ba saboda wahalar tsayawa da ake ci. Fa arafu, sai suka gane cewa, suka san cewa annahu mufdirun, cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai ainihin mufdir ne, mai shan ruwa ne, li'annahu fi hajji, domin yana cikin aikin hajji. Wa fi riwayatin li Abi Dawud wa Nasa'i, a cikin wata ruwaya ta Abu Dawud da Imam Nasa'i, li Abi Dawud wa Nasa'i zai zama saboda harfu jarrin ne. A cikin wata ruwaya ta Abu Dawud da Imam Nasa'i, na hannabiyu sallallahu alaihi wasallama an saumi yawmi Arfa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana azumin rana Arfa. Ai nahayu karaha, hani ne na karhanci, la nahayu ijabin, ba hani ne na wajibci ba, ko la nahayu tahrimin, ba hani ne na haramci ba. Kenan idan mutum yayi wannan azumi a filin Arfa a ranar Arfa, ba za a ce ya aikata laifi a halarar Allah. Wasu ila Ibn Umar radiyallahu anhuma an sawmi yawmi Arafa, فقال: حججت مع النبي صلى الله عليه وسلم ومع أبي بكر ومع عمر ومع عثمان، فلم يصوموا يوم عرفة ولا أنا أصومه.
Wala amuru bihi wala anha anhu. An tambayi Abdullahi dan Umaru, wannan saurayi na gaban manzon Allah, matashi mai ɗabbaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, an tambaye shi an saumi Arafa, dangane da me hukuncin azumin ranar Arfa. Faƙala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, hajjtu ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ɗin nan kun ga na yi aikin hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma Abi Bakarin, kuma a rayuwata na yi aikin hajji tare da Sayyidina Abubakar, wa ma Umara, a rayuwata na yi aikin hajji tare da Sayyidina Umar, wa ma Uthmana, na yi aikin hajji tare da Sayyidina Usman, ji Abdullahi dan Umar. Amma a duk ayyukan hajjinsu falam yasumu, ban ga sun yi azumin ranar Arfa ba. Shine falam yasumu yawm Arafa, ba su yi azumin ranar Arfa ba. Wala ana asumu, tunda ko na yi rayuwa da manzala ban ga yayi ba, Sayyidina Abubakar bai yi ba, Sayyidina Umar bai yi ba, Sayyidina Usman bai yi ba, to ni ma ba zan yi ba. Wala amuru bihi, kuma ba zan ce ai ba. Wala anha anhu, amma in mutum na ga yana yi ba zan ce kuma kai yayi ba, saboda daman ba haramun ba ne. In na ga mutum yana yi ba zan ce ya karya ba, kaga ya bar abin kenan, saboda kada ya shigewa sunnar Manzon Allah gaba. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi tana nan. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi bi sanadin hasanin. Imam an-Nasa'i ya rawaita hadisin da Imam Tirmidhi da sanadi wanda yake hasani ne. Wa hasilu ma taqaddama, hakikan nan matabbacin abin da ya gabata, anna sawma yawmi Arafa, azumin ranar Arfa, mustahabbun, mustahabi ne, bal fadluhu azimun, bari dai falalar azumin ranar Arfa, wato falalarsa babba ce, illa liman kana fil hajji, sai dai ga wanda ya kasance in yana cikin aikin haji, fa kuriha lahu, an karhanta masa, likai la yadhafu, dan kada azumin ya raunana shi, an zikiri, dangane da zikiri da ake a filin Arfa, wa talbiya, da kuma yin talbiya da ake yi, dan kada wannan ya raunana shi. Ko wannan hadisai da suke cikin Attaju Jami'ul Usuli su muka karanta dangane da tazkira, wato tunatarwa, domin alayi halin shi dan adam abin tunatarwa ne. Idan mutum ya manta aka tunatar da shi sai ga ya aikata, ko da mutum ya sani aka zaburar da shi sai ga ya tuna ya yi aiki, kuma ballantana munasaba ce, juyawa abin yake yi. Sannan waɗannan tunatarwa ɗin kuma so da dama, wato idan mutum ya tunatar, to idan mutum ya aikata, to shi wanda ya tunatar ɗin kuma yana da fasantin ɗin lada. Shine adallu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya zabar aikin alkhairi to kaman ya aikata wannan aiki ne. Kuma a cikin irin dai waɗannan kwanaki, addu'a a ranar Arfa karɓaɓɓiya ce, domin babu wata rana wanda shaiɗan yake gunji, yake shiga bala'i, yake shiga tasku irin ranar Arfa, saboda kwaranye na rahama da Allah yake zazzagawa bayinsa da gafara a wannan rana. Shi ko shaiɗan, kamar yadda Allah ya ce, inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa, shaiɗan maki ne gare ku, ku riƙe shi maki. To shaiɗan baya son ya ga al'umman manzon Allah sun samu rahama, baya so ya ga sun samu gafara. To babu ranar da shaiɗan yake shiga tasku na bala'i irin ranar Arfa. To addu'a a ranar Arfa, ko da mutum yana filin Arfa ko baya filin Arfa, a ranar Arfa wato rana ce ta karɓar addu'a, rana ce ta gafarta zunubai. Saboda haka al'umman manzo Allah a shagalta musamman a cikin waɗannan kwanaki guda 10, kuma musamman a ranar Arfa ɗin, a ci gaba da addu'a in ranar ta zo, zaman lafiya a addini da cikin al'ummar musulmai da matsaloli da ake ciki, ai ta roƙon Allah, Allah ya sauƙaƙa wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dai a irin waɗannan kwanaki ne ake yin wato bahiya, wato sunna ce ta manzon Allah, ga wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore masa zai yi layya, to yayi layya da kyakkyawan niyya, sunna ce ta manzon Allah. Idan mutum bai samu damar yi ba, kada ya kallafa wa kansa wai dan ya fita kunyar ƴaƴansa ko matansa ko dan da duk shekara yana yi, kada wasu makota ko wasu magauta su ce ai ya faɗa kwata. A'a, wa ma umiru illa liya'budullah, ba a umarci al'umma ba sai dan sabauta Allah. Duk abin da bawa zai yi tsakaninsa da zatin Allah. To ita layya ɗin nan tana da matakai da dama. Farko dai kololuwa a daraja, a falala a layya, rago shine gaba, wanda suke da wato matakai har guda uku. Rago wanda ba a fiɗiye ba, sai wanda aka fiɗiye, sai tinkiya ta biyo baya.
Wannan falala kenan. Sannan a zo maganar wato jinsin awaki, tun daga maganar bunsuru wanda ba a fiɗiye shi ba, sai bunsuru, wato ɗan akuya kenan wanda aka fiɗiye, sai kuma akuya, ita ce mai mataki na shida. Sannan sai a zo maganar saniya, ta zo bajimin sa wanda ba fiɗiye ba, sai wanda aka fiɗiye, sai kuma ita saniya. Daga nan sai raƙumi wanda ba fiɗiye ba, sai raƙumin da aka fiɗiye, sai wato raƙuma kuma. To wannan matakai 12 kenan. Wannan a ɓangaren lahiya kenan, wadda take sunna ce ta Sayyidina Rasulullah. Shi rago dai ana yi ne da ɗan shekara guda cikakke, wanda ya cika shekara guda ya faɗa shekara ta biyu, ko da kwana ɗaya ne. Ko da yake ana yi da ɗan wata 8 ma, akan yi ma da ɗan wata 6 idan ya yi girma. Malamai sun kawo a nan, sun kawo wato matakai na shi rago ɗin. Amma ita akuya kan, abin da yake jinsin ɗan akuya ko akuya, sai wacce ta shiga cikakke shekara guda ta shiga ta biyu, ita ake yin ainihin layya da ita. Sannan saniya ana yi da 'yar shekara 3 wacce ta shiga cikin shekara ta huɗu. Amma su layya da maganar sa, yana da kyau su kiyaye, su san wato matakai na shekarun jinsin sa da ake layya da shi. Kada mutum ya ɗauko wanda bai shekara ba ba don a ce ya yanka sa, Alhaji yanka sa ne. A mun wata Hausa muna cewa sai ka yanka san zuciyarka kafin ka yanka sa. Kar ka san zuciyarka ya kada kai. Saboda haka sai cikakken ɗan shekara 3 da ya shiga shekara ta huɗu. Amma a wani ƙauli a iya yi da ɗan shekara 2 cikakkiya a wani ƙauli. Sannan raƙumi ɗan shekara 5 wanda ya cika ya shiga shekara ta shida, wani ƙauli a iya da ɗan shekara 4. To wannan kenan. Idan mutum ya yi layya, duk da wannan wato ɗarafi ba mu kawo kansa ba, maganar wanda ya layya zai iya cin naman layyarsa, zai iya yin sadaka, zai iya yin kyauta. Naman layya akan ci, wanda ya layya zai iya ci, kuma zai iya ba da sadaka, kuma zai iya ba da kyauta. Akwai fatawoyi waɗanda wasu malamai suke bayarwa, amma a yanzu ba da wannan fatawoyi zai zama matsala ga mutane marowata, cewa mutumin da ya yi layyarsa ya shigar da ya ta cikin gida kawai, ya sa ka feɗe masa, aka gasa masa, ko aka soya ko aka dafa, ya sa kayansa a gaba ya cinye tas, ba wanda ya baiwa ko gashi, shin layyarsa ta yi? Ta yi. Amma kaga mutanen yau in aka ba su wannan fatawa, dama wasu marowata ne sun samu mafaka. Saboda haka lalle akan ci, akan kyauta, akan ba da sadaka, kuma ba a sayar da wani abu daga ciki. Sannan akwai wasu matakai da ake bi na su waɗannan dabbobi, abin da ake tsorata, ma'ana ake gudana, ake gujewa daga dabbobin ni'ima, domin dabbobin ni'ima su ne raƙuma, shanu, tumakai, awakai. Waɗannan su ne al'an'am. Irin abubuwan da ake gujewa kada mutum ya layya da wannan Siffin wato dabba, ba a yi da mai ido ɗaya, ba rago ne ko ma wanne ne daga cikin wanda muka lissafa guda 12 nan, in dai idon dabba ƙwaya ɗaya ne, to ba za a yi layya da shi ba, domin a Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wato ka ba da abin da yake mai kyau ne. Duk wanda zai layya, to ya zama wannan dabba lafiyayya ce, ba za a yi da mai ido ɗaya ba. To kaga ballantana makauniya, kaga idan aka ce ba za a yi da mai ido ɗaya ba, to a hara kenan makauniya ba za a yi layya da ita ba kenan. Sannan ana gujewa wadda ba ta da lafiya, wadda rashin lafiyarta ya bayyana. Ana gujewa dabba wadda take da ƙazuwa ko kuma dabba wadda take wawulo, wadda haƙoranta sun riga sun zube. Ana gujewa wannan. Amma idan haƙorin kamar ɗaya ne ya faɗi ko biyu, to wannan babu laifi. Sannan ana gujewa wato gurguwar akuya ko gurguwar dabba wadda ba za ta iya gudu a cikin dabbobi ‘yan uwanta ba. Idan ya zama na rago gurgu ne ko tinkiya ko akuya ko makamancin haka, idan gurguntuwar in an haɗa su a cikin dabbobi aka kora su a guje ba su tsere mata ba, to gurguntarta ba za ta hana a layya da ita ba.
Shine al'arja, ba za a layya ta ba bayyananne gurgunta. Amma idan tana tsere cikin dabbobi ba a tsere mata, to a iya yin layya da ita. Kuma ba a yin layya da dabba da take kanjamammiya busasshiya, ma'ana wadda ba ta da kitse ake kira ko maiko, ko wadda ba ta da maiko. Sannan ba a yi da mai tsagaggen kunne, sai in tsagar ‘yar kaɗan ce wadda ba ta wuce ɗaya cikin ukun kunne ɗin ba. Sannan ba a yi da mai yankakkiyar jela, sai dai in gutsirewar jelar wato ba ta kai ɗaya cikin ukun wannan jela ba. Shine abin da wato ƙarin bayani yake. Haka nan mai karyayyen ƙaho, wannan ƙahon idan yana jini ba za a yi wato layya da ita ba, amma idan ya warke babu laifi akan wannan. In shi ƙaho ɗin ya warke to babu laifi a iya yin ainihin layya da ita. Akwai fatawa wadda take yawo wadda ya kamata mu ɗan tattauna, duk da dai lokacin mu ba shi da faɗi sosai, muna yi ne a cikin mukutari. Al-ishtiraku, wato haɗuwa, fil udhiya, a cikin layya. Shin mutane sa iya yin karo-karo su sai dabban layya su layya? Eh, za su iya yi. A'a, ba za su iya yi ba. Ka eh, a'a ne. Zai iya yiwuwa akwai dabbobi waɗanda ya halatta a yi karo-karo don ya zamana an sai abin layya an yanka mutane. Akwai kuma waɗanda bai halatta a yi karo-karo a kansa. Maganganu ne wajen maganganu guda. La ya juzu fi dhani, idan a cikin tun daga maganar rago ko tinkiya ko akuya ko ɗan akuya, waɗannan ba mutu, wasu mutane ba za su grouping su haɗa kuɗi su sai rago su yanka su layya ba. Ba a haɗa kuɗi a sai rago a layya, ba a haɗa kuɗi a sai jinsin akuya a layya. Amma mutane ya halatta za su iya haɗa kuɗi su sai rago su baiwa babansu ko babarsu ko wani nasu ko wani malaminsu, sai dabba su rago ko akuya ko makamancin haka su bayar. Shi a gurinsa ai ba da shi aka haɗa kuɗin ba. Ana fata a fahimci wannan. Yauwa, wannan kenan a maganar ɓangaren raguna kenan, a ɓangaren raguna da awaki kenan. Amma ya halatta a haɗa su a cikin lada, a rago ɗin, a jinsin rago ko jinsin ɗan akuya. In aka ce rago ko ɗan akuya, ana nufin har matayensu. Mutum zai iya yin layya ya sa ladan a ciki, shi ya sai dabba, zai iya haɗawa da wane da wane da wane, Allah ya haɗa su cikin wannan ladan a cikin rago ko jinsin awaki. To kaga kenan har shanu kenan, har raƙuma kenan. Domin su maganar shanu da raƙuma za a yi maganar ya halatta a iya haɗa kuɗi, mutane su haɗa kuɗi su sai sa wanda shekarunsa suka kai a layya da shi, ko raƙumi wanda shekarunsa suka kai a layya da shi, sa haɗa kuɗi su saya. Za mu zo wannan matsala. To kaga tun da a rago da akuya an ce a iya haɗa mutane a cikin lada, to su ma waɗancan ɗin a iya haɗa kuɗi a saya a layya na mutane, kuma a iya sa su a cikin lada ke. Ina fata an fahimci abin da muke nufi. A iya haɗa kuɗi a ciki a ainihin wannan ainihin wato layya a ciki. A iya haɗa kuɗi a ciki. An gane ko? Yawwa. Yake cewa a shanu ko a raƙuma ya halatta mutane su haɗa kuɗi, mutane daga ɗaya zuwa mutum bakwai za su iya sayan bajimin sa su layya. Kaga sun haɗu a kuɗi kuma sun haɗu a lada. Yawwa, sun haɗu a kuɗi, sun haɗu a lada a cikin raƙuma ko kuma shanu. Mutum ɗaya zuwa mutane bakwai za su iya yi. Shine wato abin da yake inda ake haɗawa kenan. Amma a wajen raƙuma yake cewa ja'izun fi dha'ni wal ma'azi wal ibli wal baqari an yajma'u nasu li yashruku, wato ya halatta a wajen lada a iya haɗuwa har wato raguna da awaki kamar yadda muka faɗa, kuma za su iya haɗa kuɗi su saiwa wani babansu kuma kamancin haka.
Saboda shi wannan ɗin a gurinsa mallakarsa ne, mallakarsa ce, ba nasu ba, tun da sun riga sun ba shi. To yana daga cikin matsaloli dai a irin nan, saboda takaitaccen lokaci, yana daga abin da ya fi falala, shi mai layya an so yanka kayansa da kansa. Ba wai wajibi ba ne, ladabi ne dai da al'adarmu ta ƙasar Hausa suke kirawo malami wanda ake masa zato na salaha yake zama yana yanka layya ko ta shanu ko ta makamancin haka. Amma babban abin da aka fi so, shi mai layya yanka layyarsa da kansa, ko kuma in wakilcin zai yi a yanka a gabansa. Shin mai yanka wannan, idan mace ita za ta yi layya ba, ya halatta ta yanka da kanta? Ya halatta mace ta yanka dabba da kanta, ba wani shamaki. Mace ta yanka dabba ta da kanta, sai dai kawai saboda su halittar su wala Allah matsorata ne, kar su zo lokacin da suke yankawa ya kawo karo, ta fara zabga masa wuka, kuma a je inda za a je bai zama ya zama mushi. To amma idan aka samu jaruma da za ta iya yankawa, ya halatta mace ta yanka. Wannan babu wani nassi da ya soke wannan. To amma dai abin da aka fi wato rinjaye a kai kenan. Amma idan mutum ya wakilta a yi masa, a yanka masa, ba laifi ba, ba laifi ba. Kuma ana yankawa ne bayan yankan liman. Mutum ba zai yanka layyarsa kafin limami yanka ba. Limamin nan, malamai kullum suna akwalai a kai. Shin wannan limamin da ka bi sallah ta sallar idi shi ake nufi, ko kuma wato sarkin gari ake nufi? Sarkin gari ake nufi sai ya yanka, ko kuma limamin da ka bi sallah? To alayi halin, a yanzu fatawa wadda al'umma za su rayu a kai, limamin da ka bi sallah ta idi in ya yanka, ka je ka yanka, layyarka ta inganta. Idan bai samu abin yankawa ba, ya yi izini bayan an yi sallama, an gama sallar idi, an gama komai, shikenan jama'a su je su gaba da yankansu. Wannan shine a inda malamai suka yi akwalai a kai, limamin sallarka ko kuma sarki ake nufi. Idan koyan kallon yadda za ka yi da aka ce a ranar ainihin wato sallah ba za ka yanka ba sai limamin ka ya yanka. To idan washe gari ne fa, tunda ai ana yi washe gari, kuma ana yi ma washe garin washe gari, haka ne ko? To shi ma sai ka jira liman, ai liman ya yanka tun jiya, ko liman ya yanka tun shekaran jiya. To mutum idan ya tashi ba zai yanka da daddare ba, sai ya bari sai gari ya waye, rana ta daga. Amma idan ya yanka ma bayan alfijir bai laifi ba a rana ta biyu. Amma a rana ta farko kai in ka yanka, ko da lokacin da rana ta fito ne limamin gari bai yanka ba, ko kuma limamin da ka bi sallar za a kira, ko inda aka yi sallar idi ba a yanka ba, kuma ba a yi izinin yankawa ba, shi ba bai fi izini ba tunda ba shi da abin yankawa, ka je ka yanka da safe, to ba lai ya kai ba a ranar farko kenan. Amma a rana ta biyu kan, to wannan an so ka bari alfijir ya keto sannan ka yanka, ko kuma ka bari ma hantsi yayi, shine aula, ka bari a hantsi yayi sannan ka yanka. A hakika sashin malamai ma'abota ilimi sun yi magana akan wannan cewa idan mutum bai yanka layyarsa ba, shi mai layya bai yanka abin yanka ba a ranar farko har rana ta gushe, har aka samu zawali, to an soye haƙuri sai hantsin gobe yanka. Amma dan ya yanka, ko da da azar ne ko da da la'asar ne, ta yi, dai ba rana ce ta faɗi ba. Amma dai an so idan aka samu zawali, me zawali? Lokacin da mukutarin azar ya shiga, shi ake kira zawali. To an so ka bari sai gobe. Amma an ka yanka ko da dab da faɗuwar rana ne, layyarka ta yi. A ranar farko kenan ake magana ko? Yawwa. To wannan dai abin da malamai suke ta magana kenan. Ya halatta wato a yanka bayan ma alfijir ya keto kafin bullowar rana, amma wato a rana ta biyu kenan da rana ta uku. Yana cewa shi yanka bayan zawali a ranar farko Ya fi falala ne? Ma'ana a ranar farko, abinda malaman fiqh suke magana ana a ranar farko, tunda an ce ranar farko ta fi falala, to sai zama ranar farko kuma an samu zawali, kaddara azahar ta yi. Shin idan mutum yanka da azahar a ranar farko ko da la'asar, shi ya fi falala ko kuma ya bari sai hantsin gobe? Wannan malamai sun yi saɓani akan wannan. An gane sabanin su? Yauwa. Sai da azahar iyanka a ranar farko, sai kuma wani ci a shi tun da azahar ta yi ba zai bari sai kullowar hantsin gobe, ko wanne ne fi falala a ciki? Wancan da hantsi iyanka dama ai abha aka ce an ambaci layyadin da hantsi, to sai bari sai hantsin gobe. Shi ko wancan da azahar din yau iyanka ta ranar sallah, to waye fi samun falala a ciki? To malamai sun yi saɓani. Al'umma fa da yawa ma wasu ba ma falala suke duwa ba, kawai dai nama ne ya samu. Ana karanta ma ne saboda na ga ma wannan. Yawa, domin idan ana magana falala, mutumin fa da iyanka ɗan taure, ɗan shekara ɗaya taure kamar na 15,000 misali, ko na 20,000, da mutumin da ya yanka raƙumin 200,000 ko 300,000 ko 800,000, na ga wani ma na 950,000 raƙumi, jiya na gan shi raƙumin 950,000. To mutumin da ya je so wannan amala na 950,000 a ranar sallah iyanka, kaga dai a unguwa za a ce raƙumi ya soke, wani ya zo da tauransa na 15,000. To a gurin Allah mai ɗan tauran ya bi, amma a gurin mutane kam alhaji mai 900,000. To har ita shari'a saɓanin hankali ce, ko ba haka ba ne? Shari'a saɓanin hankali ce. Amma a wajen wato hadaya a aikin hajji, to nan tun da baƙin Allah ake yankawa nama, to nan daga mai raƙumi za a fara lissafawa falalar raƙumi, saboda shi ne ƙololuwan nama a wajen hadaya. Amma a wajen layya shari'a saɓanin hankali ce. Ɗan tauran 20,000 ya fi raƙumin 900,000 a lada fa, ba kuɗi ba. Yawa, to ai hankali ya zai ce to in haka ne shi raƙumin 950,000 ɗan awaki nawa zai saya? Ko ba haka ba? Tunda maganar lada ake, sai ya ce to bari ya je so ‘yan awakin misali. Wannan shari'a haka ta ajiye kuma haka za ka karɓa. Ita shari'a ta ajiye abu, ko ka gane ko baka gane ba, ita dai ba za ta canja ba. Yawa, ba za ta canja ba. An gane ko? Yawa, shi ne wato wannan ɓangaren ikitilafin malamai kenan dangane da wanda iyanka da azahar ɗin ranar farko, don da kuma iyanka a hantsin ranar gobe ko ranar to. Wannan kenan. Wannan mun yi tsokaci ne cikin abin da yana da kyau a tattauna a kanta, ina fata an fahimta. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata al'umman manzo Allah su daɗa fahimta ko a daɗa tuna musu, daman dai sun sani cewa ba a sayar da wani abu na layya ba. Ba fa a sayar da komai. Tun mutumin da ya sayar da wani abu na layyarsa, to ladan layyakan babu, an da ya ci nama ne. Kuma wannan abin da mutum ya sayar, ko da zamiya aka yi, me zamiya? Ɗebi nama a maimakon kuɗin fiɗarka, ko ɗauki fata a maimakon kuɗin fiɗarka. To kaga aikin fiɗa ai aiki ne na ƙarfi wanda za a sallami mutum, sai mutum ya baiwa mai fiɗa ainihin fata a maimakon sallama, ko ya ba shi nama a maimakon sallama, to ya lalata ladan layyarsa. Wannan shine ba a sayar da wani abu, ba a sayar da wani abu a ciki. Sannan a ranar Idi ana fitowa ne ana zikiri tun daga ainihin fitowa har zuwa gurin filin sallar Idi din, da kuma zikiri da ake bayan salloli guda biyar. Sannan yana daga cikin abin da yake al'umma manzala ake tunatar da ita, ba a yin nafila a filin Idi. Kada mutum ya zo filin Idi ya kama nafila, ba a nafila. In ka zo zauna kawai za ka yi. Kada ka zo kawai ka yi shimfiɗa katuwar da dumaka da matsayinka da kuma ka kama nafila. Malamin fiƙihu yana ganin ka ya ce oho, wato darajar ka ta zube, saboda ba a nafila a filin Idi. Ba a yin nafila. Kuma ana fita Idi saboda wato a yi wa Allah godiya. Shi sa ranar Idi ana fita maza da mata, sai dai ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban. Kuma ɓangaren mata ɗin nan har yara, har tsofaffi, kuma har masu al'ada ma sa iya fita sallar Idi mata.
Har masu al'ada ko masu jinin biki, amma ba sallah za su yi ba. Wato so ake ai kunzumi a taru a gansu, a ga al'ummar manzon Allah ta haɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci nasara cikin abin da ya kawo. To ana fita gaba ɗaya. Sannan ana so a sami canjin hanya, canjin hanya, in an fito ta dama an za a zagayo a fito ta hagu, an so haka, an so haka, an so wanda zai tafi sallar idi idan a ranar babbar sallah ce kamar wanda muke ciki, wanda za mu samu nan da 'yan kwana 5, kada mutum ya ci abinci da sassafe har sai in ya dawo daga idi. An so ma idan ya yi layya ya ci daga wani abu daga ciki, takamaimai cewar ko hanta ce ko wace ce ba, daga wani abu da aka ce dai mutum ya ci daga a cikin layyarsa, ko kuma idan bai layya ba in ya dawo sai ya ci abinci. To za a bashi wato ya yi half ɗin azumi ko, to amma za a bashi ladan full ɗinsa na azumi, wato a ranar idi kenan. Wannan kenan. Yana cewa ya kamata mutum duk abin da zai yi ya yi kalli zatin Allah a cikin aikinsa. Kada mutum ya yi ibada kamar yadda muka buɗe tun farko, musamman layya, domin da yawa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana da buƙatar tunatarwa. Duk wata ibada galibi wadda hazzin ɗan adam yake cikin ta, to ɗan adam za ga ya fi zabura yayi wannan abin. Me muke nufi? Kamar layya, kaga akwai rabon ɗan adam a ciki, ko dai rabon yi alfahari shi mai kuɗi ne, ko rabon a zuciyarsa ta ji daɗin ya burge 'ya'yansa ko matansa, ko ya yi alfahari cikin maƙota. Za ga ɗan adam yana ha maza ha mata, sai ha maza ha mata, sai ya yi wannan. To mutum da ya kalli Allah, kaga a ɓangaren aikin hajji shi ma ana samun irin wannan, saboda akwai hazzin nafsi a ciki. Za a ce alhaji ai ya tafi aikin hajji. Haka umara ma tana samun irin wannan, an gane ai. Amma idan kai muƙarana da zakka, shin yadda mutane suke takurawa sai sun yi sunna, suna takurawa a dukiyarsu sai sun fidda zakka farilla? Na'am? Ba sa yi. Shi ne abin da ake so a kawo maka cewa ɗan adam yakan ainihin raɓe da rabon zuci, wato san zuciyarsa sai ya ibada, kaga kamar yana cewa ai dai sunna muka, sunna muka. A Allah yana kallon ka inda shi kai. Kamar yadda ake ƙoƙari ha maza ha mata sai an je hajji duk shekara, ko an je hajji duk umara, a dai umara duk shekara. Shin ana wannan competition din a cikin ba da zakka kuwa? To yaya aka tsallake wa Allah farilla kuma ake so a burge shi a zero? Ya kaban lamba? Shin Allah za ka yi haka kuwa? Na fata an fahimci wannan. Yawwa, amma idan mutum yana da dama lalle ya yi tsarkake zuciyarsa don zatin Allah. Wannan shine kira zuwa ga al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To yau kuma waɗannan yan warƙoƙi mun ga ya kamata mu zakarar da kanmu, ba wai dan mun san wani abu ba, mu tunatar da kanmu muka yi da kanmu. Da fatan Allah ya ba mu ikon bauta masa a cikin irin waɗannan kwanaki masu albarka, masu daraja. Na ga malam yana daga hannaye ko?
Eh, kamar abin da aka faɗa na jinsin raƙuma.
Na jinsin raƙuma ko shanu.
Za a iya haɗaka a siya.
Za a iya haɗaka a saya.
Mutum ɗaya zuwa bakwai.
Daga mutum ɗaya zuwa bakwai.
Idan suka wuce bakwai saboda tsadar abin hawa abin.
A iya bakwai muka gani a cikin hadisin manzon Allah da bayanin malamai, daga mutum ɗaya zuwa bakwai za su iya haɗa kuɗi su sai sa ko saniya, za su iya haɗa kuɗi su sai raƙumi ko raƙuma. Sannan akwai wata fatawa da yake mun sa wannan tsohon karatun a harkar sadarwa, wasu sun mana tambayoyi, yana cewa yaya magana jinin layya, domin a wani karatu da ne a wani gari na yi magana ba a isti'imali da jinin layya. Duk abin da ya zubo daga jikin dabba a lokacin da yake kwaranyowa, to ba a mu'amala da shi, haramun ne jinin ha da ha. Malaman fiqh suke kira ba a ɗiban jinin layya a yi wani istimali da shi. Amma idan ya gama zubewa, to jinin da ya tsaya a jikin dabba ko a cikin ta, wannan a iya istimali da shi, ya halatta. Amma jinin da yake kwaranyowa ba a istimali da shi dan maganin jiri. Dan wasu suna ɗiba ne dan mu fito da abin fili, suna cewa suna maganin jiri da jinin layya, haramun ne jinin da ya zuba a ciki a da yake biyo wuka. Wannan kenan, kaga ka tuna min wannan kenan.
To haka, na'am.
Misali
Bayani za ka yi da sauri saboda
Misali ina Gawuna.
Kana Gawuna.
Sai kuma zuwa ya sallar Idi.
Kai sallar Idi.
To ɓangaren yanka ya za a kira?
Shikenan, limamin da ya ja ka sallah shi za ka saurara. In yayi layya shikenan. Shi sai idan kuma mutum yana nesa inda bai ma je sallar Idin ba, to sai ya kirdado, ma'ana kirdado kintace, musamman ma yanzu da social media da media mai yanci ta cika duniya. In sun kintaci cewa ai an riga an yi a guri kaza, to sai su iya yankawa. An ce a nan Kano an yi sarkin da an yi sallah ma ba shi da abin yanka. Sarki guda ba shi da abin yanka, yake to jama'a mun yi izini ku je ku yanka, mu bana dai ba mu samu abin yankawa ba. Da ya sarakai kenan a da kenan ko yawa, kai ka san yanzu sarki ai an riga da hakimi ma ai ya ƙarfin wannan insha Allah. Wannan dai shine saboda yanayi mun ji an fara kiran sallah, duk da ba lokaci bai ba. Yau mu da rana muke aiki, muna tafi, mu falaki ne, in ka gan mu kaga falaki. Yau wala ga mata malam, yau mukutarin isha zai shiga ne ƙarfe 8:12. Duk wanda ya kiran sallah ƙasa da haka ba ta yiwu ba, ba a kiran sallah lokaci bai shiga ba. Ta mu makaranta gurin malaman fiqh. Yawwa, na'am.
Yawwa, game da nafila.
Nafila a filin Idi ba a yi.
Bayan koda bayan sallah.
Bayan ka tafi gida.
Kawai.
Ɗaya za ka yi mutane sake ka tafi gida ka nafila. Yawwa, ka tafi gida ka yi ka nafila. Eh.
Wanda so ma saurari kuɗubar.
An so a tsaya a saurari kuɗubar Idi dangane da tunatarwa da ake wa al'umma. Yawa.
Wanda ya zo ta an yi sallar Idi ya zai?
Wanda ya tara an yi sallar Idi bai samu idi ba. Eh, ba zai tsaya ya ce zai ja Idi ba, wai zai bi shi? Tsayawa zai sake tara mutane, ai ba farilla ba ce. Eh, shi kenan da yawa abubuwan da makaranta daidai, Allah ya ba mu ladansa a cikin wannan shekara ta 1444. In shekara ta zago za a iya sake duba wannan warƙoƙi ko kuma wasu su insha Allah. A iya taba ma kan lambar waya 07036 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.